Matakin da ya rage wa jam'iyyun da suka gaza nasara a kotun shine su zauna da lauyoyinsu da sauran masana su tsefe hukuncin da kotun ta yi da kuma dalilan da ta bayar, sannan sai su yanke shawara ko sun gamsu da hukuncin da aka yi ko ba su gamsu ba. Duk da yake ɗaya daga cikin jam'iyyun, ita Labour Party, na ji labari tun jiya sun fitar da sanarwa cewa ba su gamsu ba. To idan har suka yanke shawarar cewa ba su gamsu da hukuncin kotun ba, suna da 'yanci su ɗaukaka ƙara. Dokokin zaɓe da ma sauran dokokin Najeriya duka sun ba wa duk wanda bai gamsu da wani hukunci da wata kotun ƙasa ta yanke ba 'yancin ya ɗaukaka ƙara. Amma da ɗan bambanci tsakanin wannan shari'ar ta shugaban ƙasa da sauran shari'o'in zaɓe. Domin a sauran shari'o'in zaɓe akan fara ne a matakin farko, wato kamar matakin babbar kotu. Daga nan za a tafi kotun ɗaukaka ƙara, daga nan kuma za a iya zuwa kotun ƙoli. Amma zaɓen shugaban ƙasa shari'ar kanta ba ta farawa a kotun ƙasa. Ita kotun da ta yi hukuncin nan jiya, idan ka lura, alƙalai ne biyar, kuma alƙalan kotun ɗaukaka ƙara ne. Saboda haka doka tana ɗauka cewa kamar yanzu an riga an je kotun ɗaukaka ƙara. Idan ba su gamsu ba, suna da 'yanci su ɗaukaka ƙara ƙarin mataki guda ɗaya, wato daga kotun jiya, kotun ɗaukaka ƙara, zuwa kotun ƙoli. To a nan ne kuma idan mutum ya gamsu, in ma bai gamsu ba, sai dai ya haƙura. Shi yasa ita waccan kotun ɗaukaka ƙarar ake cewa ita ce kotun daga ke sai Allah ya isa. Saboda haka suna da 'yancin ɗaukaka ƙara mataki ɗaya in ba su gamsu ba. Idan kuma sun gamsu, to shi kenan, magana ta ƙare kenan. Amma wannan 'yanci na ɗaukaka ƙara takaitaccen 'yanci ne, domin kuwa wanda bai gamsu ba lalle ne ya gabatar da ɗaukaka ƙararsa a cikin waɗansu kwanaki ƙididdigaggu. Sashi na biyu na kundin da ke kula da ɗaukaka ƙarar zaɓe na kotun ƙoli wanda aka zartar a cikin wannan shekarar ya tanaji cewa duk wanda bai gamsu da hukuncin zaɓe ba, to lalle ne ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙolin a cikin kwanaki 14. Kenan waɗanda ba su gamsu ba suna da kwanaki 14 ne daga jiyan, daga ranar da aka yanke hukuncin, domin su ɗaukaka ƙara. Idan ba su ɗaukaka ƙara ba, to sun saryantar da 'yancinsu na ɗaukaka ƙara da doka ta ba su. Idan suka gabatar da ƙara bayan wannan kwanaki 14 sun riga sun wuce, to ko sauraren shari'ar ma ba za a yi ba, korarta za a yi domin sun saryantar da 'yancinsu. Idan kuma sun gabatar, to sashi na 285 ƙaramin sashi na 7 na kundin tsarin mulki ya tanaji cewa ita kuma kotun koli tana da kwana 60 ne daga ranar da aka yanke hukuncin kotun ƙasa, ita kuma ta yanke nata hukuncin. Kwana 60 ba daga ranar da aka gabatar da ƙara ba, ba daga kwanaki 14 gabatar da ƙara ba, a'a, daga ranar da aka yanke hukunci. Kenan ko ma dai ya ake ciki, nan da wata 2 dole maganan nan ta ƙare baki ɗaya, ya zama wato mun san me ake ciki game da maganar zaɓen shugaban ƙasan.